Annaha tamkin nasa. Na'am.
باب فضل المدينة وأنها تنفي الناس.
Yace wannan babi kenan da zai bayani akan fifikon Madina, wa annaha kuma cewa ita Madina tamkin nasa tana kore mutane, ai shiraruhum, ma'ana mafi sharrin mugayen mutane, to korus take daga cikin Madina, ita kanta Madina.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن يحيى بن سعيد قال سمعت أبا الصباح سعيد بن يسار يقول سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول.
Na'am. Yace hadisin Abdullahi bin Yusuf ya daga shi zuwa ga Abu Huraira yake cewa
نعم.
yake cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بقرية تأكل القرى.
Na'am. Shugaba yake cewa umirtu bi qaryatin, an umarce ni da yin hijira zuwa wata alƙarya ta akulul qura, wadda ita wannan alƙaryar nan take cin dukkanin alƙaryatu, ma'ana take rinjaye akan dukkanin alƙaryatu, shine ta akulul qura. Yawa wasu malaman suka ce ai ma'anar ta akulul qura duk wata alƙarya in dai ba Madina ba, idan ka haɗa ta da Madina, irin abin da Madina ta tattara, ita wata ɗin sai ta zama uwa babu ce. Duk garin da ka haɗa shi da Madina shine ta akulul qura. Mu je.
يقولون يثرب وهي المدينة.
Yace ita wannan garin suna cewa Yasribu wahayal madinatu, shugaba ya ce ita ce Madina.
تنفي الناس كما ينفي الكير خبث الحديد.
Tamfin nasa, ma'ana ita Madina tana kore mugayen mutane kamar yadda alkiru ziga-zigi yake kore dattin ƙarfe. Yanzu aka sami in ka je inda ake ƙira, in aka sa wato a cikin wutan nan, za ka samu ƙarfe a dinga tsarkake shi, duk wanda ta sai ga an fitar da shi kamar yadda ake wa azurfa. To haka ita ma Madina take kore dukkanin dattin mutane, mugayen mutane. Yasa za ka ga wato wanda ka ga yana shauƙin Madina, to alamar imani kenan. Yawa, amma wanda za ka je yana cewa kada a je Madina, kada a je Madina, ai ba ka ai ka, to kaga alama kenan wannan yana daga cikin shirartun da Madina take korewa. Yawa, amma duk mumini sai ga hankalinsa akan Madina yake. Yawa, to shi sa kaga nan wajen daga cikin malamai akwai waɗanda saboda wannan hadisin suka fifita Madina akan dukkanin wani gari har Maka. Daga cikinsu akwai Imamu Malik da wasu da mafi yawa daga cikin malaman Madina suka ce ai shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce umirtu bi qaryatin ta'kulul qura, an umarce ni da yin hijira zuwa wata alƙarya wadda za ta yi rinjaye ga duk alƙaryatu, wadda in ka haɗa ta akan dukkanin alƙaryatu saboda abin a tattare na daraja, to za ga duk wata alƙarya kamar babu ce. Wasu kuma malaman suka ce a'a, yawwa, suka ce a'a badda Maka. Haka suka faɗa, suka ce ai ba ta fi dukkanin alƙaryatu amma badda Maka. Suka kawo dalilansu da cewa ita Maka Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya alfarmanta ta. Aka ce to ai ta ma Madina ya tabbata a cikin hadisi sama Allah ya manzo Allah ya farmanta ta, abin da manzo Allah ya alfarmata ai Allah ne ya alfarmata. Sai suka ce to ai wannan suka tafi akan Maka ta bi, sai suka ce to ai ita Maka idan ka farauci dabbar ta ba akwai wato akwai biya da aka sama sai kayi, ita kuma Madina ba haka ba ne. To haka dai suka yi ta yi, suka yi ta yi, amma dukkaninsu wasu kan tafi akan fifikon Madina, wasu akan Maka, amma dukkaninsu dai sun haɗu sun ittifaqi a cikin cewa shi mahallin da ya tattare zati shugaba sallallahu alaihi wasallama tsarkakakken zatin nan, to nan kuma ya fi ko ina a duniya, babu wani ji da aka haɗa shi da wannan waje, walau al'arshi, yadda shi Yusuf Nabahani yake faɗa. Yawwa, saboda nan na farko dai nan wajen ɗin nan wajen aljanna ce.
Za mu zo gaba kaɗan ma baina baiti wa mun bari rawdatin min riyadil janna. Nan in ka shiga nan ba duniya ka shiga ba, cikin aljanna ka shiga. To kawai ba za ka hata nan wajen da wani wajen inda kuma inda yake duniya ba ne. Na'am.
باب المدينة طابة.
Yawwa, to shi yasa kaga nan wajen da yawa daga cikin malamai akwai wanda suka ce ma wato duk wanda ya ambaci Madina da suna Yasribu, suka ce to wannan yayi laifi. Haka suka faɗa, tunda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya canja mata suna ya ce mata Madina ce. Sai suka ce to ai ga Alqur'ani ya faɗa ya ahla Yasriba. To shi ne suka ce to ai wannan ana hakaito su maganganun su munafikai ne. Kuma suka ce saboda cewa in an ce Yasriba kamar daga tasrib ne, zargi, la tasriba alaikum al-yawm. Na'am, na'am, to muje.
باب المدينة طابة.
Yace babi kenan cewa ita Madina babatun, ma'ana ɗayyibatun, tsarkakakkiya ce.
حدثنا خالد بن مخلد حدثنا سليمان قال حدثني عمرو بن يحيى عن عباس بن سهل عن ابي هريره رضي الله عنه قال: أخبرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في تبوك حتى أشرفنا على المدينة.
Na'am. Wannan hadisin Khalid bin Makhaladin ya ɗaga shi zuwa ga Abi Humaid, yake cewa mun fuskanto tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama daga Tabuka. Yace har sai da muka hatta ashrafna Allah, har sai da muka sun kawo zuwa Madina. Faqala, sai shugaba ya ce wannan tsabatu ce, wannan tsabatu ce, ma'ana tsarkakakkiya ce Madina kenan.
قال: هذه طابة.
Na'am.
باب لابتي المدينة.
Na'am.
باب لابتي المدينة.
Yace babi kenan shi kuma ganuwoyin Madina ƙwaya biyu. Na'am.
حدثنا أبو ذر أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه كان يقول: لو رأيت الجبال في المدينة ما دخلتها.
Yake cewa kaga can wancan babin da muka yi da yake cewa babul madinatu tsabatu, cewa madinatu tsabatu ma'ana tsarkakakkiya ce. To shi a wannan kaga shi yasa malamai suka ce wato suka yi maganganu akan cewa dalilin ambatata da tsabatu. Wasu suka ce a'a, saboda irin ƙanshin da yake tashi daga cikin Madina ne. Saboda duk wanda ya je Madina, malamai akwai wani irin ƙanshi da zaka ta dada da bangwayen Madina, za ga akwai wannan ƙanshin gare su. Wasu kuma suka ce a'a, wato irin shifa'i da ake yi da ƙasar Madina kenan. Shi yasa suka ce ita Madina tana da sunaye da yawa. Kuma wa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan suna ga abu shi yake nuna, yana nuna ɗaukakar abu. Shi yasa daga cikin sunayenta wanda su malamai suka kawo akwai Baitul Rasuli. Yana daga cikin sunayen Madina, yadda Allah yake faɗa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi, cewa Baitul Rasuli gidan Annabi ce sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki ana ce mata Hasanatu, shi ma sunan Madina ne. Lanubawwi annahum fid dunya hasana, Allah ya faɗa haka cewa hasanatu ce. Sannan kuma daga cikin sunayen Madina da malamai suka kawo akwai Darul Abarari, gida ne na nagartattun bayi, mutanen kirki, ko kuma ana ce mata Darul Akhyari, saboda gida ne na zaɓaɓɓu, wanda ka gan shi a wannan gidan to Allah ne ya zaɓe shi. Kuma ana ce mata Darul Imani, a kira wata Darus Sunnati, duk sunan Madina ne, ko a ce Darus Salamati, gidan aminci. Yawwa, in ka je nan ka shiga cikin aminci, to ai kana ga makotaka da shugaban halitta baki ɗaya, me zai same ka in kana wannan waje? Kuma ana ce mata Darul Fatahi, ana ce mata Darul Hijrati, yawwa, ana ce mata kuma Ashafiyatu, saboda can hadisin da ya zo da yake cewa turabu ha shifa'un min kulli da'in, akwai asali da ya zo akan haka cewa turbayar Madina waraka ce daga dukkanin ciwo. Yasa za ga magabatan mu sai su yi kasan Madina su dinga neman shifa'i da ita. Ina in ka samu ita ƙasar.
Ana ce mata kuma qubbatul Islami. Shi ma akwai asali da ya zo cewa almadinatu qubbatul Islami wal mu'minatu yana daga cikin sunayen Madina. Haka nan wato ana ce mata almuqaddasatu saboda tsarkakarta da Allah ya tsarkake ta ga barin shirka da kuma kasancewarta tana kore dukkanin zunubai. Duk wanda ya je kana zuwa da zunubai duk za a share ma zunuban in ka je ka ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma za ka dawo da arziki. To za ka dawo, Allah ne ya faɗa, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajidallaha tawwabar rahima. To haka da akwai sunayen ta da yawa wanda malamai duk sun kakkawo shi. Yawa an yi rubututtuka akan wannan sosai. Na'am. Haddathana Khalid bin Makhlad, mun karanta shi ko?
باب لا بطول.
To babi kenan akan labatayil Madina. Haddathana Abdullah bin Yusuf ahbarana Malik an ibn Shihab an Sa'id bin al-Musayyib an Abi Hurairata.
رضي الله عنه أنه كان يقول:
Yace Abu Huraira ya kasance yana cewa
لو رأيت الجباء في المدينة تركع ما ذعرتها.
ya ce da a ce zan ga bareyi suna wato suna yin kiwo a Madina, ya ce to da ba zan tsoratar da su ba.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Yace saboda ai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ma baina labataiha haramun, abin da yake tsakanin wato ganoyin nata guda biyu, wannan tuddan guda biyu, to wannan abin haramtawa ne, Allah ya alfarmanta shi. Na'am.
باب الرجوع عن المدينة.
Yace shi kuma babi kenan wanda ya ji kyamar zama a Madina, wannan fa huwa mazmumun, wannan abin zargi ne. Mutum ya dinga kyamar zaman Madina ko ya dinga kyamar zuwa Madina ko ya ji baya son ya je Madina, a wannan abin zargi ne. Wannan ya zo da mummunan abu. Madina, a in ka nufi Madina wajen shugaba fa ka nufa, in ka nufi Madina. Yawa shi yasa nan ya ce babu marragiba anil Madinati, malam Qastalani ya ce fa huwa mazmumun, wanda ya ka abin zargi ne. Na'am.
حدثنا أبو اليمان.
أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب.
رسول الله صلى الله عليه وسلم
Abu Hurairah yake cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa
يتركون المدينة على خير ما كانت،
ya ce za su dinga barin Madina a safiyayyen yadda take, za su bata yadda take akan mafi fiyayye da take na sha'anin alkhairi.
لا يغشاها إلا الأواني
Da ya ce wato babu wanda zai dinga zakke mata a lokacin wanda za, ma'ana wanda su zauna a cikinta illal awafi, sai wanda suke masu nema.
يريد أن العباد
Yana nufin awafiyar sibai, wato masu neman masu farauta daga cikin dabbobi da kuma tsinkaye
والخير
da tsuntsaye.
وآخر من يذكر واقعات في مدينة
Ya ce ƙarshen wanda za a taso bayan mutuwarsa wato shine wasu makiyaya ne guda biyu mun Muzainata daga Muzaina
يريدان المدينة
za su zo suna nufin Madina,
ينحان بجنبهما
ma'ana suna kora, suna ɗaga murya, suna masu kora dabbobinsu.
يجدان لها وجودا
Ya ce sai su samu Madina wato a lokacin duk sai kamar wato dabbobi a ciki da tsuntsaye.
حتى إذا بلغا ثنية الوداع
Har sai yayin da in suka je waje da ake cewa saniyatul wada'i, harra ala wujuhima, sai su faɗi su kife akan fusakunsu, shikenan suna su mutu. Yawa wannan kamar yadda malamai suka faɗa, wato kaga alƙadi Idal shi abin da ya ce cewa ya ce wannan kamar ya faru ne a can asali na farko, lokacin da wato irin abubuwan da suka faru a cikin Madina aka yi kamar irin na abubuwa da suka tafa faruwa, wasu suka ta barin Madina, irin kamar ko kisan sayyidina wato wannan ɗauke khilafa da aka yi daga cikin Madina aka mai da ita Sham. Shi kuma Imamun Nawawi yake cewa a'a, wannan maganar wato abu ne wanda zai zo a nan gaba ƙarshen zamani, zai zo a ƙarshen zamani ne, abin bai faru ba.
Tunda dai har shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka, to abu ne tabbatacce. Ka san wato zancen shugaba sallallahu alaihi wasallama, shugaba yana cewa an bani matattarin zance. Zance ƙwaya ɗaya to sai ai tawarwararsa, ai tun zance ne na buwi, zance ne yake fitowa daga hadara Allah. Yawa, to shi sa malamai suka yi saɓani wa suka yi saɓani akan wannan, wanda Muslim ma ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Na'am, kamar wannan kuma yana nuna mu'jiza ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma dole ne mutum ya imani da shi, yanke da shi. Na'am.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن الزبير عن سفيان بن أبي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه
Yake cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa
وسلم
za a buɗe Yaman.
فيأتي قوم يبصرون.
Yace sai mutane su zo, wato daga cikin wanda suka buɗe Yaman ɗin, wato sai su taho suna masu kora dabbobinsu,
فيتحملون بأهلهم.
suna masu yin laftu da ahalinsu, abubuwan gare su da wanda ya biyo su.
والمدينة خير لهم.
Ma'ana suna masu tafiya zuwa Yaman ɗin. Wal madinatu khairul lahum. Shugaba ya ce to su da wanda su dinga laftun nan suna barin Madina suna koma Yaman, to ai Madina ita tafi alheri gare su, saboda nan harami ne na shugaba, gida ne na shugaba, nan ne masaukin wahayin Allah, a nan shugaban halitta yake. Laukanu ya alamuna, yawa ya kawo shi ko? Laukanu ya alamuna, da a ce sun san abin da yake cikin Madina na darajoji da abin da ta tattare, jawabin zancen da ba su batta ba, da ba su bar Madina ba. Inda a lokacin bayan kaga an buɗe Yaman, an buɗe Sham, an buɗe irin su Basra, an buɗe Kufa, wanda kusan waɗannan wasu garuruwan kamar Basra da Kufa duk bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama aka buɗe su, kamar irin ita Sham ɗin. To wasu sun ta komawa can. Na'am.
وتفتح الشام فيأتي قوم يبصون فيتحملون بأهلهم.
Yace kuma za a buɗe Sham, su ma wasu mutane za su zo daga cikin wanda suka buɗe Sham ɗin, za su zo suna masu kora dabbobinsu, suna masu laftin kayansu, wa man ata'ahum, da wanda suka bi su.
والمدينة خير لهم.
Su ma Madina ita tafi alheri gare su, laukanu ya alamu, da a ce sun san haka, ai da ba su fita daga cikin Madina ba.
وتفتح العراق فيأتي قوم يبصون فيتحملون بأهلهم.
Ya ce kuma za a buɗe ita ma Iraki, za a buɗe ta. Na'am.
فيأتي قوم يبصون.
Ya ce sai mutane su zo suna masu kora dabbobinsu zuwa ga Iraki ɗin, suna masu yin lafte da kayansu da ahalinsu da wanda suka bi su. Su ma wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Madina ita tafi alheri gare su, da a ce sun san irin abin da Madina ta tattare da ba su batta ba. A kamar nan kaga shari'a tana zargin wato a ɗaɗe a tafi a bar Madina. Duk wannan kuma zai daɗa nuna ma irin girman ita Madina. Yawwa, shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce to wannan hadisin ya keɓanci wani lokacin ne, kuma ya keɓanci wasu mutanen bar da wasu mutanen. Kasan da yawa shari'a tana zuwa da abu, amma sai ga wannan abin an keɓanci wasu da shi. Suka ce saboda ai an samu wanda manya-manyan bayan Allah ne sun fita daga cikin Madina. Sai na Ali dan Abu Talib, kaga daga baya fita ya daga cikin Madina ya koma cikin Iraki, wanda lokacin da ya zama Amirul Mu'minin kaga baki ɗaya ma ɗauke hirkwatar da aka yi daga nan aka koma can cikin ƙasar Iraki. Daga cikinsu akwai irin su Dalhatu, akwai irin Sayyidina Ma'azu, akwai irin su Bila. Kaga duk wannan sun fita daga cikin Madina. Kaga ba za ka ɗauko wannan nassin ka ɗora musu a kansu ba. Shi yasa malamai suka ce wannan ya keɓanci wasu mutanen ne ban da wasu mutanen. Suka ce wannan ya nuna wanda ya bar Madina don ƙyamar Madina ko don wani abu, ba waɗanda suka bar Madina saboda wata manufa, kyakkyawar manufa ba. Sai malamai suka faɗi wasu daga cikin sahabban da suka bar Madina. To kun ga yadda ake wannan, yadda magabata suke. In ka duba kuma sharhin wannan hadisin, Ka duba kamar ka duba sai Qastalani, su Umdatul Qadi, su Turbari, duk za ga sun kawo wannan. Haka ake in an zo da wani nassi wanda aka ga zai bayu zuwa taba darajar wani daga cikin manya-manyan bayan Allah ko sahabbai, to dole a yi matawi, dole a kauce. Balantana ma a ce nassin nan zai ɗan taɓo wani abu na darajar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan shi ya fi dole dole ma a kauce. Ka dai wannan in ka duba shura duk magabatan haka suka yi. A cikin wannan nasin sai suka kauce, suka ce wannan ya keɓanci wasu mutane, saboda in ka tafi da shi akan zahirinsa zai je ka taɓa wasu martaba wasu sahabban. Sai malamai sai suka ce a wannan nasu yana magana ne akan wasu mutane ban da wasu mutane. In ka duba wanda suke shirya akan wannan hadisin duk za ga haka. Kuma Alkur'ani ya daɗa tabbatar da haka. Ga kalmar ra'ina nan kullum da ake ta faɗa ra'ina, amma ga kalma ce tsumul, kalma ce mai kyau ɗayi ba. Sahabbai in sun zo gurin shugaba suna cewa ya ra'ina, ma'ana a saurare mu, a dube mu. Amma da aka zo Madina sai ya zama kalmar a harshen Yahudawa tana nufin wani abu na rashin ladabi ga hadarin shugaba. Sai Allah ya hana. Allah ya ce la taqulu ra'ina, da kai yau ka ƙara faɗar ra'ina har yau ɗin nan, daga nan har ila yawmal qiyamati shikenan kuma ba za a ce ra'ina ba, saboda a yaren Yahudu tana za ta bayi zuwa rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai aka hana. To har yau kuma yana nan, ai akwai kiyasi a nasi. Yawa da aka to duk abin da ya zo aka zai bayi zuwa taɓa wata daraja da martaba ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, dole a kauce. Yawa, in ma dai ba mu fahimta ba, in ma dai ai masa tawili, wanda kuma irin wannan ma in ya zo za ga malaman su ne masa tawili ko suna faɗan wato mafita wadda take kyakkyawar mafita akan wannan. Ga misalai nan da yawa mun kakkawo a baya. Na'am, to mu je.
باب الإيمان يعرج إلى المدينة.
Yace babi kenan cewa shi imani yana tarowa ne zuwa Madina. حدثنا إبراهيم بن منذر حدثنا أنس بن إياد قال
عن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الإيمان لا يعرج إلى المدينة كما تعرج الحية إلى
Abu Huraira yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce cewa shi imani laya aruzu, wallahi yana tattarowa ne zuwa ga Madina, shi imani kamar yadda mucijiya take tattarowa zuwa ga raminta. Malamai suka ce ma'anar imani ma'ana ma'abota imani su suke tattarowa zuwa Madina. Duk mai imani za ga hankalinsa yana kan Madina. Duk mai imani za ga da'iman yana begen Madina, yana shauƙin Madina. Yanzu mucijiya yadda ya zo a cikin hadisin nan, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta da mucijiya zuwa ga raminta. Yanzu mucijiya in ta je ta yawo ta yawo, ba inda take zuwa ta nutsu in ba cikin raminta ba. In duk abin ta je ta yayi mutu cinye, in ta je namu ta nan kuma za ta zauna ta nutsu ta huta. To kaga yanda kenan duk mai imani in ya je Madina a nan yake hutawa, a nan ruhin sa yake hutawa, yake jin daɗi. Daɗin me yake ji? Daɗin makotaka da shugaba alaihi salatu wassalam. Yawa mutane ban sani ba. Yawa shi ruhin addini, sirrin musulunci ga baki ɗaya, wallahi yana cikin girmama sayyidina Rasulullahi, yana cikin fana'i da karewa cikin annabi. Shi yasa za ga sahabbai yanzu mutum zai shiga musulunci, yanzu nan za ga akan shugaba sai dai ya mutu. Yanzu nan zai shiga musulunci, yanzu nan za ka ji shi akan shugaba zai iya ba da kansa da iyayensa da komai nasa gaba ɗaya. Don ka san imani a haɗe yake. Sai da tsananin girmama shugaba tukunna, sannan ake samun haƙiƙanin imani, haƙiƙanin ka zama haƙiƙar musulmi. Na'am. Isa ya ce, innal imana lai aruzu ila al-madinati kama ta aruzu al-hayyatu ila juhuriha.
باب اسم من كاد أهل المدينة.
Shi yasa hasara ne ka je wannan ƙasar ta Hijaz baka shiga Madina kai ziyara ba, wallahi hasara ne. Ka shiga baka je ka ziyarci shugaba ba, a ba malam. Yawwa, in dai zan je ban je Madina ba, ita ma makan sai in fasa zuwa.
Duk da girman nata da darajar maka, amma sai in fasa zuwa. Ban je na ziyarci shugaba ba. Abinda za ka je kai maka duk daraja annabi ne. Manzo Allah ne zo ma da shi ya ma bayani. To ai ko dan godiya ka je, ka je ka yi godiya wanda ya zo ma da wannan alkhaira, ya baka maka, ya baka aikin hajji, albarkacin ka samu damar zuwa, albarkacin sa makan ta ɗaukaka ta darjartu, ya nuna ma Ka'aba, ya nuna ma alƙibla. Ai ka je ka yi godiya in kai ɗan kirki ne. Na'am. Muje ba
باب اسم من كان أهل المدينة.
ya ce babi kenan laifin zunubin wanda yake maki da yake shirya kulle-kulle ga mutanen Madina.
حدثنا عمر بن عبيد قال أخبرنا سعد قال سمعت سعدا رضي الله عنه قال:
Yake cewa na ji Sa'adu ɗan Abi Waqqas yana cewa na ji shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa
لا يكيد على المدينة أحد إلا الماء.
ya ce babu wani, babu ɗaya da zai dinga shirya makida da kulle-kulle ga mutanen Madina illan ma'a, face sai ya narke, ya narke kama yan ma'ul milhu fil ma'i, kamar yadda wato gishiri yake narkewa a cikin ruwa. In dai zaka dinga mutanen Madina kaidi, ka dinga musu kulle-kulle, ba a taba su. To kaga ma mutanen Madina ma sun samu wannan daraja. Daman kuma ya zo a cikin Sahih Bukhari, wato ayatul imani hubbul ansari, yana daga cikin alamar imani ma ka ji kana son mutanen Madina. Alamar nifaqa ne kuma ka ji baka son mutanen Madina. Wannan fa mutanen Madina kawai suna zaune, wani ma bai san darajar garin ba, kawai Allah ya yi shi a garin. To yana da wata irin ban girma, yana da wata daraja saboda yana da makotaka da shugaba. Shi yasa a ba maka hadisin Abu Huraira ya ce ko bariwa na gani ba zan tsorata ta ba. Shi yasa ko magen Madina ka gani to lallaba ta, yawwa kakka tozarta ta, waje ne mai alfarma. Duk wannan saboda ina suka samu wannan daraja? Saboda shugaba. Duk abin da ya gani a cikin Madina ya samu ɗaukaka ne da daraja saboda shugaba. Mutanen Madina sun samu daraja ne saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Amma inda ba dan haka ba, da kai da na ko ina duk ɗaya ne. Yawa, amma saboda sun makotaka da shugaba, sai nassi ya zo na shari'a cewa ga fifika fifikan da Allah ya musu, Allah ya hana a cuce su. Idan mutum ya cuce su Allah zai halakar da shi, shine ma'anar zai narke din. Cewa kuma son su alamar imani ne. Kamar yadda shi ma masallacin Madina ya samu daraja saboda shugaba alaihi salatu wassalam. Ai sai da shugaba ya je Madina tukunna, har Madina ta zama Madina, masallacin ya zama masallaci. Shi ma masallacin darajar shugaba ya samu, ya zama in kai sallah a ciki za a ninnin kama sallolinka. To alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa ala khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatu da daɗi yake ma Allah ba mu ikon kwatantawa. Burka shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ba su je ba Allah ya kai su. Waɗanda suka je ɗin kuma Allah su ma ya mai da su. Allah ya ta kai mu wannan gari mai albarka. Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha. Shehu Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya ba mu albarkacin. Da rana na sauka a Madina. An siyo abinci, an ci to da an ci sai zama iya rage kurin aka ci. Farkon shekarar da ya tabbata ya mun ka. To shi ne sai wani daga cikin mu sai ce to a naɗe wannan abincin tun da rabi ma aka ci. A sa a polis ɗin an jima ko ba a gyara sai a ci. Sai ya ce da shi a nan ɗin A saka an gaya ma nan garin talauci ne nan garin. To je ka saka a furin gari. Ba san san da aka zuwa shi da yara ruwan namu. Saboda arziki. Yace tun da muka zo nan kun ji an taho a guje. Tun da muka zo kun ji an raba faɗa. Ka ji sauro da muka zo garin nan. To Madina ke. Haka ya faɗa. To Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Allah ya ƙara wa annabi wasila da fadila lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma asina qibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azab al akhirah wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.